A rubuce cewa inna zunata mu'allaquna bi furujihim fin nar. Su mazanata za a rataye su ne da farjojensu a cikin gidan wuta. Da farjojin za a sa a sagale su a rataye su, mazansu da matansu. Yudrabuna alaiha bi siyatin min hadid, za a yi ta musu azaba ana bugun su akan wannan zanar da waɗansu bulalai na ƙarafa. Bulala ce ta ƙarfe da ita za a dinga bugun, ko dai nan duniya ka ce za a dinga bugun ka da kebul, ya za ka ji? A samu wani maji ƙarfi ya ce ƙoshi, a ce an ba shi awa ɗaya ya ci gaba da bugun ka da kebul. Kaga na tsammanin kafin awa ɗaya ɗin nan baka ganuwa. To kaga wannan ko me za a yi maka da yankewa za ce, ballantana azaba da bulala ta ƙarfe kuma a cikin gidan wuta. Wal iyadu billah. Fa idza istaghatha min ad-darbati nadathu az-zabaniya. Idan mutum ya ji bugu sai ya nemi agaji da ɗauki daga wannan bugun da ake mashi, sai mala'iku zabbaniyawa su kira shi su ce aina kana hadha saut, kai daga ina wannan sautin yake, wannan muryar daga ina take fitowa? Wa anta tadhaku, ba kai ne a zaman duniya haka ke dariya ba, wa tafrahu, kana farin ciki, wa tamrahu, kana nishadi, kana jiji da kai lokacin da kake kumajin yin zanakka. Wala turaqibu Allah ta'ala, baka kiyatar Allah, baka jin tsoron Allah ta'ala a zaman duniya, ba kai ba ne. Wala tastahi minhu, ba kai ne baka jin kunyar Allah ba a zaman duniya. Lallai duk mai jin kunyar Allah ba zai taya zina ba. To bai da ta ido. Allah ka kare mu.